Yau.
Ya halatta ma'aikatan jinya maza su je wurin aiki inda yake mata ake karɓa, kamar maternity, wurin karɓar haihuwa, su koyi aiki?
To, unguwar a ƙasashe na musulunci su suna mai da hankali, din namiji da zai koyi aiki to yana koya ne a cikin me? A cikin 'yan uwansa maza, sai dai inda larura. To wannan in larura ne, ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha wad-daruratu tubihu al-mahdhurat. To amma ku gane, a situation ɗinmu na Najeriya, ƙasa ce secular ƙasa, ƙasa ce da ba ta respecting addini a cikin ofisoshinta, sai dai shugabannin ma'aikatu su ɗin su yi ƙoƙari su respecting addini a wajensu. Wannan fatawar ba ku ne za ku yi ta a baku ansa ku yi aiki da ita ba, don ba ku da iko a hannunku. Ba wani ɗalibi ko wani likita da yake aiki a wata ma'aikata da zai zo ce shi kaza zai yi, saboda he is under control. Amma daraktoci, shugabannin asibitoci, su ne ya kamata a gaya musu, bai kamata ku rinka sanya maza suna shiga cikin mata da sunan koyon aiki, suna kallon al'aurarsu, suna tattaba jikinsu ba saboda fitina, alhali akwai mata 'yan uwansu da za su iya wannan aikin. Namiji shi ma zai iya zuwa ya je yi irin na maza a ɓangaren maza. To kaga wanda zai ba da doka, wanda yake shine shugaba, wanda yake zai iya cewa a yi ko kar a yi, shi ya kamata a gaya masa wani abin ya halatta ko bai halatta ba. Yanzu idan na zo ce maka bai halatta ba, suka je suka sa ka kai, ka ce ba za ka yi ba, suka kore ka aiki, kaga akwai damuwa. Zan iya ce ma bai halatta ba, kar ka je ka yi, haramun ne, sanannen abu ne daman namiji ya ga al'auran mace haramun ne, ya taba mace haramun ne. Na gaya muku ana, annabi ya ce kar ka yadda ka taba hannun mace, gwanda a zungure ka a fasa maka kanka da mashi shi fa alkhairi akan ka je ka taba hannun mace ko jikin mace da ba taka ba. To amma yanzu kuma zaka je aiki gobe, ba mamaki kai zaka karɓi haihuwar wata mata. Na sha faɗa a hudubobi da wa'azuka, ina faɗa ce yanzu saboda tsabar rashin mutunta musulunci da dokar musulunci a Najeriya, har yanzu fa akwai asibitocin da wallahi maza suke karɓan haihuwa. Namiji, ina jin ko akuya ce kaga tana haihuwa ka dan kau da kai, ballantana mace. Ku tambaye su su gaya muku in za su haihuwa ya ake da su, kwanciyar ba ta da daɗin gani wallahi. Amma namiji zai zo ya tsaya a kanta yana kallanta, haihuwa tana iya zuwa da matsala. Namiji ya sa safar hannu ya zura hannunsa a cikin al'auran mace, ya danne cikinta ko ya wani abu makamancin wannan. Saboda Allah, muna musulmi, ba za mu iya gyara wannan ba? A nan kuma nake jan hankalin ɗalibai, ya kamata ku sani akwai abin da ke larura ne, akwai abin da ke ba larura ba ne. So ni a fatawata, ya zura hannunsa a cikin al'auran mace, ya danne cikinta ko ya wani abu makamancin wannan. Saboda Allah, muna musulmi, ba za mu iya gyara wannan ba? A nan kuma nake jan hankalin ɗalibai, ya kamata ku sani akwai abin da ke larura ne, akwai abin da ke ba larura ba ne. So ni a fatawata, wanda yanayin aiki ko karatu ya sa ya fada cikin wannan yanayi, sai ya ɗauke shi a matsayin larura, amma fa ya kame. A matsayin larura amma ya kame. Amma shugabannin asibitoci, daraktoci, jagorori, ministoci na lafiya da wani abu makamancin wannan, ya kamata su mutunta musulunci, su kare darajar mata musulmi da ake wulaƙanta su a asibitoci. Common allura wai sai a haɗa mace da namiji a ce hajiya je ke miki, kuma a duwawunta zai mata. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. Sannan kuma ana yi maza, wallahi Allah sai ya kama ku da kuke tura 'ya'yanku suna karatun boko, ba kwa sa suna karatun lafiya. Ni a fatawata, in har mutum zai tura 'yarsa mace ta je ta yi karatu, ba karatun da ya fi dacewa irin ya tura ta ko ta zama likita, ko ta zama nursing, ko ta zama midwifery. Wallahi abin da ya fi dacewa ke. Kawai wai sai ga an tura yarinya mace wai tana karatu a jami'a, wai tana karanta PhD, PhD double major. Me zaki tsalle tsallen banza, me zaki da shi? Ko ka je wai mace ta karanta wai accounting, me zaki? Ni wallahi aikin banki nake sha'awa. Banzan bazara, karan kada miya. Wai ita banki. Ga inda matan kirki za su zo su yi aiki, ku taimaki mutane. Yanzu wata yarinya ce, karamar yarinya, ta zama ƙwararren likita a Facebook. Wallahi kun ga taimakon da take wa mutane, zuwa take tana bayanai akan abubuwa da ya shafi mata, mutum 100,000 nawa suke binta. Ta yi ilimi, ta waye, da hijabinta da kulawa da jikinta, tana bayani akan abin da ya shafi lafiyar mata da larurar mata.
Amma ke je kin karanta wai accounting, ko kin je kin karanta wa agriculture, gona zaki? Wannan ba daidai bane ba. So ku tura 'ya'yanku su yi karatu na likitanci, wannan yana da kyau. Kuma ni ina bayar da shawara, musamman malamai a ƙasar nan, ya kamata su buga misali akan 'ya'yansu. In za mu zo muna ba da fatawa haramun ne, haramun ne, haramun ne, ya kamata mu tura 'ya'yanmu su yi karatun bokon nan, su yi karatun likitancin nan. Kaga kana da 'ya musulma likita, alal akalli ka rage yawan cin mutuncin mata musulmi da ake asibitoci. To amma ba a yi. So ya kamata a kiyaye. Yanzu ni da nake muku wa'azi, matata ta yi karatu a nan makarantar. Ban san sau ɗari nawa na shigo nan aka yi ta sani da gemu na da wa'azina, na yi ta goyo mace ina kawo ta tana karatu a nan. Wallahi nake gaya muku, ta yi kuma ta cinye jarabawa. Kuma yanzu haka ina da 'yata da na samu.